Baba Suda, Sarkin Labari.
Masu sai da dankali a kasuwar Ɗan Hassan fa sun fusata don har ma sun jibga wani ƙaton tutsuwa kasuwar.
Za a yi tashin hankali, ina daga cikin wanda na riƙe hannun land officer da kaina, na ce ya bari.
To wai ashe duk a cikin bin ba'asi ne akan wani tutsu da suka ce su ma ana shirin za a yi musu a ɓarar da kayan dankalin nasu tun a Mangala, wai saboda ba sa jin Turanci.
To da ike harkar Turanci ake, saboda mu ba mu Turanci ba, wannan shine dalilin da isa muka ga mu kuma muna da bakin da za mu yi magana.
Tabɗijan, kai ka ji wata sabuwa kuma Turanci ya yi gardama a kasuwar 'yan dankali ta Ɗan Hassan. Ana land officer su suna losu officer.
To ya aka yi land officer izo ba a turo shi ba?
Turƙa shi, kai ka ji ana ta addu'a Allah ya fidda a ita faɗa rogo, ashe kuma su ma ‘yan dankali suna ruwa, za mu ji yaya wannan hawa da saukar ya kasance. Shi kuwa wani matashi, mutane suna turmutsutsu, ashe shi ma yana cikin su sai irin nasa turmutsutsun yake ta yi.
Aka cinkushe shi kuma ya amfani da wannan damar ya sa a hannu a jihun wani zai zare mashi waya da 'yan kuɗi.
To kai kaji kuma matashi da wani sabon salon turmutsutsun hannu ya faɗa aljihu a zaƙulo shi, majiya abin ya ƙare, a hannu guda kuma tun cikin azumi ta kai masa ɗinkin sallah ta biya shi kuɗinsa, amma har yanzu bai yi mata ba. Ta kuma waiwaye shi yanzu ya rufe shagon ya tafi hutun aure, wai bikinsa za a yi wannan satin.
Kafin in haka in haka in ga ya fece, babu shi, babu alamun shi.
Tabɗijan, to Allah dai ya sa babu su a kayan lefe, amarya ta sako a lokacin biki mai kayan kuma ta je bikin ta gansu, wai shin yaya za ta kasance? Ko da dai ita kuma wata telar matan ta gama tattara ɗinkunan mutanen na sallah da kuɗaɗen duk ta dafa, har yanzu amma ta ƙi musu ɗinkin. Ita ma wai an waiwaye ta yanzu ta ce wash.
Wash, cikin nama ni da ciwo yake basir.
Wai gadon bayanta ne yake mata ciwo, yanzu ma ya maƙale.
Ba ta iya ba gaskiya, bayan ta ciwo yake, gashi gashi ta je gurin mai gyara ma an gyara.
To Allah dai ya sa da gaske ne, amma majiya za ta wakana, ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Babbar kotun jihar Kano mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Ahmad Sabo ta kammala sauraron shaidu a kunshin wata shari'a wadda gwamnatin jiha ta shigar tana karar wata mata mai suna Sauda Jibrin Falawa da zargin kashe mijinta Salisu Idris Ɗanlarai. Shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Salisu Usman Masu, ya bayyana fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Umar Sani Fagge a matsayin babban jigo a harkar addini a jihar Kano da Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano kuma shugaban kwamitin gudanarwa na bankin gidaje na tarayya Nasiru Yusuf Gawuna ya yi murabus daga mukaminsa. Gwamnatin jihar Filato ta ayyana dokar hana fita ta awa 48 a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa bayan wani hari da ya yi sanadin asarar rayuka a unguwar Rukuba a ranar Lahadi. A nan kuma hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya, Nigerian Communications Commission NCC, ta umarci kamfanonin sadarwa da su riƙa biyan diya ga masu amfani da layukan waya idan aka samu rashin ingancin network a wasu yankunan da ya gaza cimma matakan da aka ƙayyade. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Khadija Aliyu Adam da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo.
A kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yanda masallatai suka koma ramai-ramai babu mutane tun da dai azumin Ramadana ya wuce, shi kuma sitti Shawwal ya zo ana zafin rana.
Za mu fara karatun ra'ayoyin naku ne da ra'ayin Fa'iza Lawan Sheshe, inda take cewa gaskiya ne Suda, wannan batu naka haka yake, da yawan mutane sun koma gidan jiya, sai dai mu ce Allah ya gyara mana zukatanmu, amin. Ita kuwa Sa'adatu Sunusi Zakirai cewa ta yi, Baba Suda, ai tun da muka iya jure zafin ƙarshen azumi, to tabbas za mu iya sitta Shawwal, ana yi ana hutawa. Awal mai shayi Ikara, ga saƙonka. Baba Suda kenan, komai da ruwanka. Kira ga 'yan uwa, Ramadan ya tafi amma ibada kada ta tafi, ta ɗore har bayan Ramadan. Sitta Shawwal kuma sai mai rabo. Bari mu je ga saƙon Khadija Suraj, mu kuwa Baba Suda za mu yi komai zafi insha Allahu. Shi kuwa Dini Zaki Kura cewa yayi, wagga batu haka yake mai girma Suda, fatan mu Allah ya sauƙaƙa mana zafin ranan nan domin mu samu damar yin ibada cikin sauƙi. Za mu karkare da ra'ayin Saudat Ibrahim, inda take cewa alhamdulillah, ai wasu ma sun kusa gama nasu.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda har yanzu ake fama da wasu tarin telolin, su kuma suke ta jawa masu ɗinkuna aji sun ƙi su basu. Musamman ma nisa'u, wato mata, an hana su a tamfar su gilita ko material, sun yi sun yi a basu ko ba ɗinki an ƙi a bayar. Kuma bayan sun riga sun biya kuɗin, su kuma masu ɗinkunan sun dafa kuɗaɗen kuma sun ƙi su ɗinka ɗin, don wata matin cikin azumi ta kai masa ɗinkin sallar. Bayan kuma ta biya shi kuɗinsa, amma sai yake ta jan aji har yanzu bai ɗinka mata ba. Ta kuma waiwaye shi yanzu ya rufe shagon ya tafi hutun aure, wai bikinsa za a yi satin nan.
Muka yi lissafi da shi, na bashi kuɗin ɗinki, muka yi da shi kafin sallah zan karɓi ɗinkuna na gabaki ɗaya. Amma tun da ya min guda biyu cikin azumin nan, na ringa kiran shi, na ringa kiran shi, ya ki ɗaukan waya. In je baya nan ya gudu, ko kuma in je muna haɗuwa da shi sai ce ya ɗinka kayana, bari ya ɗauko min. Kafin in haka in haka in ga ya feci, babu shi, babu alamun shi. Ya san bikin shi bayan sallah ne da sati 2 za a ce. Yanzu maganar da nake yi ma, zancen kayana na sallah babu su, suna wurinsa.
Tabɗi janto, Allah dai ya sa babu su a lefe, amarya ta sako a lokacin biki mai kayan ta je ta gansu, idan aka yi ido huɗu wai shin yaya kenan, dan ma dai ƙoƙarin da muka yi na yin magana da shi bai kai ga gaci ba. Kuma ashe abin kamar ruwan dare ne ma a tsakanin telolin. Tun da dai kusan ba wanda bai da kwantan ɗinkin sallar, amma dai haka suke ta ‘yar kwana suna noƙewa, don wata telar ma ta gama tattara ɗinkunan da kuɗaɗen ta ita ɗinka har yanzu. An waiwaye ta yanzu ta ce wash, wai bayan ta ne yake mata ciwo, gashi ya riƙe a yanzu ma.
Da ne mata ma maganan ɗinkin nawa ko da zan samu irin 3 ga sallah haka zan fita, sai take ce mun ba ta iya ba gaskiya, bayan ta ciwo yake, gashi gashi ta je gurin mai gyara ma an gyara. Sakamakon ɗinkunan da ta yi ba ta da lafiya, ba zan ma samu ɗinkin ba. Gaskiya ban ji daɗi ba, na riga da na kai mata ɗinkin tun kan azumi ya kama na kai ɗinkin nawa.
To Allah dai ya sa da gaske ne, kuma Allah ya ba ta lafiya, amma dai wata telar matan te magana da jakadiya wasu na Suleiman Ɗanladi akan irin waɗannan matsaloli, tun da dai ita ma da kwantan ɗinkunan mutanen a gurinta.
Wallahi ni ban ma san adadin kayan mutum nawa na karɓa ba. Kowa ya kawo min kaya ni na karɓa na ajiye. Sallah ta zo sai fa barin gida ne, guduwa ne. Duk wanda ya zo a ce mishi ba na nan, haka wannan abu ya faru.
To saboda me?
Ni babu ma dalili, kawai kaya ne suka yi min yawa. Duk wanda ya zo na babba da yaro, tsohuwa, yarinya, da haka na ce su ce a ce ba na nan.
Bayan ce irin ciwon baya kika fama da shi.
A na ma gaskiya da ciwon baya saboda zama kujera da wannan gaskiya. Wallahi wannan maganar ma da nake miki, osh, cikin nama ni Ciwo yake basir. Nake san muna tare da basir masu zaman ɗinki. Amma insha Allah ba za a maimaita da babbar sallah ba, duk za a ɗiɗɗinka wa kowa. Allah ya yafe mana.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano idan kun je za ku tarare da shi a wallafe. Har ma jakada Adam Salisu Ahmad ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu soma da saƙon Zainab Umar Ahmad inda take cewa Assalamu alaikum Baba Suda, ai wallahi telolin na haka suke. Sadiq je sheka amsar shi ko cewa yayi. To dan Allah Baba Suda, wai shi telan inji ne ba shi da jini? Muna ba masu ba mu ɗinki shawara. Mutum ya yi ɗinkinsa tun kafin watan azumi don gujewa ɗaukar alhakin tela, don wallahi duk wanda ya zarge ni ban yafe ba. To Malam Sadiq a huce, me ya zafi haka? Rabi'at Umar Abubakar ita ko cewa take yi, wata miyar sai a makwabta, amma gaskiya teloli ba su kyauta wa amare ba. Musa Tsaure shi ma cewa dai yake yi, ato masu ɗinkin sai su yi haƙuri, idan sun gama hutu sun dawo sai su karɓi abinsu. Salam Baba Suda, tabbas wannan batun haka yake, ni ma abokina tela ne, kwanan nan aka kai masa kuɗin aure, saƙon Abdullahi Samego gidan Uwalle kenan. Maryam Bala ita ko cewa take yi, ko ni akan hutu nake tuni. Awwal Hamisu Ibrahim shi ma dai cewa yake, ai idan bera da sata daddawa ita ma da wari. Kai mai ɗinki ka kai ɗinki da wuri idan Allah ya hore maka, kai kuma malam tela ka sani alkawari shine mutum. Sunusi Sani Dala shi ko cewa yake yi, ya kamata kowa ya gyara mu'amalarsa da abokan hulɗarsa, mu daina saba alkawari, mu yi abin da ya dace. Teloli ba su da cika alkawari gaskiya, ya kamata ku canja hali, in ji Aminu Kano mai da Garko kenan. Tabbas ai Baba Suda wannan yake kira rikita rikita, idan da kayana zan ta zirga zirga a shagon zuwa gidansu, wallahi sai ya gaji ya bani kayana. Sako daga Bashir Suleiman Bello. Su kuwa sakonnin Ismail Hamza Garba da na Abdurrahman Biliya Indabo injiniya cewa suke yi, to Allah Ubangiji ya kyauta. Za mu karkare da saƙon Sabiu Dan Hajiya inda yake cewa Baba Suda, ni dai telan nawa ya cika min alkawari domin tun sallah ya rage sati 2 ya sallame ni. Allah ya karo kwastoma masu albarka. To amin sun amin. To sauran ɗinki kai ma dai bisa ga dukkanin alamu dai telan nan ya riƙe ka, da fatan dai za a warware lafiya.
To madalla an gaida Adamu, kuma kafin shirin ya ɗora, za mu biya ta kasuwa wajen manaja Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. Mu kuma fara da yadda rukunin gidajen man Al'ihisan suka buɗe sabon gidan mai a kan titin Hotoro, dab da depo ɗin man fetur ɗin ma. Har ma kuma bayan an gama sha kyauta cika tanki babu ko sisin kwabo, sai kuma suka sake sauke farashin litar, sannan kuma suka ƙara warwaro ta. Aiko masu baburan hawa da sauran motoci sai zuwa suke suna dawowa.
Amma an faɗa min yasa yanzu na sha yanzu. Mutanen mai suka faɗa min yanzu nan in sha mai saboda sun ga kyan lita yasa yanzu sai mu zo mu sha.
cewar
Sunana Muhammad Labaran Kofar Nasarawa. Ni ne General Manager na Alisan Transport Nigeria Limited gabaki ɗaya. Gaskiya sirrin alhamdulillah, duk wanda ya san kamfanin Alisan an san muna da lita akan shaidar da mutane suka yi mana, kuma nan ma an kwatanta sosai, kuma duk gidajen man mu ma duk wanda ya ga Alisan duk inda ya je sha mai da izinin Ubangiji hakan da zai gani. Farashin lita gaskiya kowa ya san kamfanin Alisan ko kuma gidajen man mu na Alisan, duk abin da ake sai da mai a gari mukan dan yi sauƙi da sauran gidajen mai. Wannan shine tsarin mai kamfanin.
Mai yana tsada, kuna sauke farashi ku kuma?
Mai yana tsada gaskiya ne. Mai gidan da ya dan samu yakan haƙura da abin da ya samu dan a sauƙa wa mutane. Mutanen da suka yi tururuwa suka zo suka sha mai da sauran kwasomin mu da kuma wanda suka zo aka buɗe gidan man da su, Allah ya saka musu da alkhairi, da fatan Allah kuma mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To a nan kuma masu sai da dankali a kasuwar Ɗan Hassan fasin fusata don har ma sun jibga wani ƙaton tutsu a kasuwar. Wai ashe duk a cikin bin ba'asi ne akan wani tutsu da suka ce su ma ana shirin za a yi musu. A ɓarar da kayan dankalin nasu tun a mangala, a ƙwace musu rumfuna da suke hada-hada na tamfurare su da ma'auna da masu siyar da kayan miya su tashi.
Iyayenmu da kakanninmu mun gaje su tun tsohuwar kasuwa, mun zo wannan sabuwar kasuwa. To an zo ana kwacewa mutane ana sayarwa. To ba duk kwacen da aka yi aka sayar bai dame mu ba, illa wannan da 'ya'yanmu da jikokinmu muna sana'a, muna ci, muna sha a ciki.
Ita wannan
An haɗa kai da mahukunta.
Tabɗijan, Ka ji wata sabuwa kuma, Turanci ya yi gardama a kasuwar 'yan dankali ta Ɗan Hassan. Ana land officer, su suna losu officer.
Land officer ya zo yana awu, za a yi tashin hankali. Ina daga cikin wanda na riƙe hannun land officer da kaina, na ce ya bari ije ya zauna da hukuma domin ba za mu ja da hukuma ba.
To ai ta karamar hukuma bata fito da bakinta ta ce ta take wannan ƙwace ba ko ita take wannan yanka gudu.
To ya aka yi land officer izo ba a turo shi ba? A sanin dokar da muka ciyaman bai yi magana ba, land officer ba zai zo ba. Idan abin nan gaske ne, ai can ma taso mu akai.
Wa ya taso ku?
Shehu na Allah ne, ƙaramar hukumar Kura.
Da ta taso ku sai ta kawo ku ina?
Sai ta kawo mu nan.
Da ta kawo ku nan ta ba ku guraren?
Kwarai da gaske.
Yau shekara nawa?
Yau an samu shekara 27.
Kuma kuna biya da takarda?
Har gobe, ko kuma a tambayi ciyaman ɗin in baya turowa ana karɓa. To ran da mutum ya zo, to kafarsa za ta kai shi.
A'a, duk ba a kai ga haka ba, yanzu me ya fargabar?
Fargaban mu saboda mun ga land officer, land officer ba zai zo ba sai da sanin ciyaman.
To wani ƙoƙari kuka yi na bibiyar ƙaramar hukumar ko ciyaman ɗin ko wasu masu ruwa da tsaki?
Tun daga kan sakatare mun je kan hashi ciyaman ɗin, ƙarshe bai yadda ma mun gan shi ba bayan mun je wajen dagacinmu. To da ike harkar turanci ake, saboda mu ba mu turanci ba, wannan shine dalilin da isa muka ga mu kuma muna da bakin da za mu yi magana ko a gaban wane ne. Saboda haka gwamna mai adalci, kafin nan kafin ya gan mu idan mu idansa, za mu je mu same shi akan wannan, domin mu ba za mu ja da hukuma ba.
To a kan batun da mun tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Kura wacce Ɗan Hassan ɗin take cikinta, wanda ya ce saƙonsu ya isar masa, abubuwa ne suka yi yawa, amma tun da yanzu ta yi kai, su je zai ba su lokaci su gana a samu a rarrabe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Rabi Abubakar Suleiman, shugaban karamar hukumar Kura. Wanda yan Allah yarda a shirye muke tunda al'ummar mu ne, za mu ji da me suka zo kuma mu ji koken su. Kuma batun zuwa a auna guri, tabbas da karamar hukuma an je a auna gurare. So za mu so a ce sun zo din su ma mun ji menene kuma yake tafa da su, ko kuma menene abin da za su ƙara mana haske akan abin da yake faruwa a cikin kasuwa. Tunda akwai abubuwan da muka jijji da yawa waɗanda in Allah yarda muna so mu kalle su ɗaya bayan ɗaya yadda kowa za a yi masa adalci.
To akai addu'ar ma Allah ya fidda ita faɗa rogo bare yau da ‘yan dankali suke ruwa, kuma Allah ya fidda ku. Za mu je ga bitar rahotannin ‘yan zazu tare da jakada Tijjana da mu.
Cikin rahotanni daga 'yan biyar sarakan Zazu, zan fara ne da Hassan Mahmud Ya'u, 'yan ƙungiyar kare hakkin ɗan adam aka jawo kunne da su ringa bin doka sau da kafa yayin gudanar da ayyukansu.
Sunana Comrade Ambassador Tasiu Idris Idris, shugaban gudanarwa na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative. Wannan kuma taro makasudinsa shine ɗaukacin membobinmu da suke ƙananan hukumomi da kuma shauran jihohi a kirawo su domin a ƙara tunasar da su yanayin yadda dokoki na kare haƙƙin bil'adama yake.
Sai rahoton Yusuf Nadabo, wanda babbar kotun jiha ta kammala sauraron shaidu a shari'ar zargin kisa da ake yi wa amarya wanda ake zargin ta kashe angonta.
Daga babbar kotun jiha mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Ahmad Sabo, inda a yau ake sauraron wata shari'a wadda gwamnatin jiha ta gurfanar da wata mata mai suna Saudat Jibrin Farawa, wadda ake zarginta da laifin kashe angonta Salisu Idris Ɗanlarai. An yi zama kusan na huɗu kenan, kuma tuni shi lauyan gwamnati Barista Lamido Sauran Ɗinki ya riga ya gabatar da shaidunsa na mutum biyu kuma ya rufe wato kawo shaida. Su ma kuma ɓangaren kariya sun shiga kariya kuma har sun rufe. An sanya wannan rana ne domin a zo a yi wa kotu bayanan ƙarshe, sannan kuma a saurari ita kotun ta bayyana ranar da za ta yi hukunci.
Mu karkare da rahoton Adam Abubakar Indallahi, inda wani mai sana'ar facin taya ya bayyana cewa sana'ar tasa tana rufa masa asiri, saboda haka matasa su dogara da kansu.
Sunana Abubakar Sadiq, ina sana'ar faci ne a nan kwanan Magi. Kuma sana'ar faci ba abin da bata min ba, duk abin da ake mallaka na masaurayi ko mutum ba wanda ban samu ba silar faci. To don haka ni ba abin da zan ce mata sai godiya. Kawai dai sai dai mutum kallon da zai maka cewar kawai in ka ce kamar kai ne kake wannan sana'ar zai ganka kamar a kaskance, amma kuma shi tunda ba shi ne a cikin ta ba bai san me kake samu a cikin harkar ba.
To Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, gare ka.
To madalla, an gaida baban Amna. Za mu je ga rahoton wani matashi da shi kuma ya faɗa hannun ‘yan bijilanti lokacin mutane suna turmutsutsu, ashe shi ma yana cikin mutanen yana ta faman yin irin nasa turmutsutsun mai salo na musamman, hannu ya faɗa aljihu alaliba. Inda su ma ‘yan bijilante ɗin na unguwa uku ‘yan awaki su kwamanda Adamu Abubakar fiya-fiya suka hango shi.
A ƙofar gidan zu inda aka zo ana cuɗeɗeniya aka cinkushe shi, kuma ya amfani da wannan damar ya sa hannu a jihun wani zai zare mashi waya da 'yan kuɗi. Allah ya taimaka aka samu aka kama shi. Kai ya sunanka?
Sunana Aliyu.
Ɗan ina ne kai?
Ɗan Sheka.
A nan a ina aka kama ka?
A gidan zu.
Me ka aikata?
A hannu na sa na ɗauki wayar wani da kuɗi.
To kai da su waye kuke wannan abu?
Ni da su Hassan ne.
Su suna ina?
Sun gudu suka an kama ni.
To me kake sha?
Wiwi da sigari.
Matakin da za mu ɗauka kuma yanzu za mu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda.
To Allah dai ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Za mu je ga labarin yadda ita kuma hukumar da ke kula da kamfanonin sadarwa ta ƙasa NCC ta buƙaci kamfanonin layukan waya su rinƙa biyan mutane diya idan aka samu tangarɗar sadarwa, wato network, kuma akan batun ne muka jiyo ra'ayoyin al'umma.
Ni dai ana ganin wannan daidai ne, ya kamata su dinga biyan mutane asarar da suka yi. Tunda me yasa su ba za su mai da hankali network din ya daidaita ba? Yanzu wayancin kasuwanci ya zama ta hanyar waya, ta hanyar sadarwa, gaba ɗaya mun dogara da layukan sadarwar mu.
Eh gaskiya in za a biya ni wallahi ba zan ƙi ba, saboda irin wannan matsalar network ɗin da ake samu wallahi na taɓa yin asara. Na yi transfer kuɗi har yau kuɗi bai dawo ba, kuma bai je account ɗin da aka yi transfer ba, har yau kuɗi na ya tafi kenan bai dawo. Irin wa'annan abubuwan matsalar network ɗin nan wallahi yana jawo wa mutane asara da yawa, saboda ni ma haka ya faru a kaina. Gaskiya in za a rinƙa biya kan gaskiya da sun kyauta mana.
To, ai dama a wasu lokutan ƙyale biri ake yana yin ɓarna, bayan kuma ga karnukan mafarauta suna gani a gefe an ƙi a sausu. Za mu je ga shafukan sada zumunta don jin wasu daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan na sada zumuntar, tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar akwai batun da jagoran Kwankwasiyya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya koma jam'iyyar ADC bayan da ya bayyana hakan a matsayin kawo sauyi ga al'ummar ƙasar nan. Wannan batun da yana ta yamutsa zuwa a shafukan sada zumuntar, inda mutane ke cewar Allah ya sa hakan ya zama wa al'ummar ƙasar nan alkhairi, yayin da wasu ke cewar kai kaga masu jan Kano kenan, ra'ayin wasu kuwa cewa suke a yi dai mu gani, lokaci ne dai zai tantance wanda za su ci zaɓe. Labarinmu da ke biye masa baya kuwa shine labarin da malamin addinin musuluncin nan Sheikh Pantami ya shiga tsakani tare da yin sulhu tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da kuma gwamnan jihar Kaduna na yanzu, wato Uba Sani, yayin da aka je binne mahaifiyar Nasiru El Rufa'in a jiya bayan da aka sha takun saƙa tsakanin su. Shi ma dai wannan batun na ta yamutsa zuwa shafukan sada zumuntar, inda mutane ke cewar ai dama wanda aka cuta shi ake bawa haƙuri, sai kuma wasu da ke cewar ba daban malam ya shiga tsakani ba da Allah ne kaɗai ya san matakin da El Rufa'i zai ɗauka, sai kuma wasu da ke bayyana ra'ayinsu da cewar a koda yaushe sulhu shine mafi alkhairi a tsakanin al'umma. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.